Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin tasharmu ta Snas Novels TV. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin Jarrabar Rayuwa wanda Sanasdiya ta wallafa shi. Kada ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kashi na 20. Ina kuma za mu? Police station. Kar dai Aiman ne wanda kika bani labarin kin saka a rufe dan ya mare ki? In dai hasashe na bai yi ƙarya ba, shine. Tashin hankali, Amira ta faɗa tana dafa goshi. Bara na fara dire ki a school dan ba zan iya zama ba. A'a, mu je a kashe komai da ni tukun. Kai tsaye ofis ɗin DPO suka wuce. Ko zama ba ta yi ba ta ce, ina son sanin sunan wanda na saka a kulle. Sunan shi Aiman. Allah ya sa dai lafiya. Rintse ido ta yi ta ce, a sake shi yanzu yanzu. Amma ranki shi daɗe. A sake shi na ce, ta katse shi cikin tsawa. Da sauri ya kwaɗa wa ɗaya daga cikin yaransa kira. Yana zuwa ya bashi umarnin a saki Aiman. Ajiyar zuciya Sabina ke ta saukewa. Amira ta riƙo ta ce, cool your mind ƙawata. Ina cikin tashin hankali Amira. Babu yadda za a iya saurare ni. Kar ki damu, zai saurare ki mana. Da sauri Sabina ta fita. Amira ta bi bayanta. Suna tsaye ya fito. Ranki shi daɗe, an fito da shi. Ɗan sandan ya yi maganar. Kallon shi ta yi suna haɗa ido ta gaya mata kwarjini. Ta yi saurin sauke ƙwayar idon ta ƙasa. Bai yi mata magana ba ya fita. Ki bi shi, Amira ta faɗa. Na san ba zai taɓa saurara ta ba. Ki gwada ki gani. Tsoro nake ji Amira. Kar ki bani kunya muna je ki kawai. Jikinta sam babu ƙwari ta fita. A gefe ta hango shi ya gama amsa waya. Da saurinta ta ƙarasa duk da ba ta da ƙwarin gwiwa. Ban yi tunanin za ki saka a sake ni ba a ƙanƙanin lokacin nan. Na yi tunanin za ki saka a yi wa naman jikina gunduwa-gunduwa. Ka sani wannan shine babban kuskuren da na tafka a rayuwata. Na san na maka laifi amma ka yi haƙuri. Haƙuri kuma? Ke fa baki ba da haƙuri sai dai a baki. Ko kin manta ne? Aiman, babu wanda baya ki ɓace min daga gani malama. Kuma ki kiyayi faɗin sunana da ƙazamin harshen ki. Sannan ki saurari abin da zai biyo baya, za ki gane kuranki. Yana kaiwa nan ya bar mata gurin. A nan Amira ta iske ta, sai na faɗa miki ba zai haƙura ba, ta faɗa hawaye cike da idonta. Kar ki kuka a nan please, shiga mota mu tafi. Kallonta ta yi idanunta cike da hawaye ta ce, ni ba zan tafi ba har sai ya tafi. To mu shiga mota. A'a, ta furta tana ɗan matsawa gefe. Masu sauraron mu, kar dai ku manta akwai sabuwar channel ɗinmu mai suna Karamci Hausa TV. Ku tafi kai tsaye ku yi subscribing tare taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shirye. Mun gode. Yadda kafe kuwa bata tafi ba har sai ta ga an zo an ɗauke shi a mota, sannan su ma suka shiga tasu motar suka fara tafiya. Amira ta sauke ajiyar zuciya ta ce, Sabina, duk shekarun da muka ɗauka muna zaune da ke kaf cikinmu babu wanda ya san labarin ki, kuma da alama akwai sarƙaƙiya da al'ajabi a cikinsa. Ban takura ki ba, ki bani labarin ki, dan na san da za ki bani da tuni an wuce gurin, amma ina ganin kamar rashin biyayya ga iyaye ya saka kike ta samun feluwa a rayuwarki. Haka ne, ni ma na san haka ne. Me yasa ba za ki gyara ba? Ki musu biyayya a matsayin su na wanda suka kawo ki duniya. Daga wannan lokacin za ki ga komai yana tafiyar miki daidai. Na san da a ce kin san wannan shine Aiman, da ko kallon banza ba za ki masa ba, dan kin daɗe kina farautarsa. Duk da ni a nawa ganin babu fa'ida ko wani ƙwaƙƙwaran dalilin yin hakan. Murmushin takaici ta yi kafin ta ce, ke ce kaɗai kike faɗa min magana in kasa ɗaukar mataki a kanki Amira. Idan har sai na yi wa mama da baba biyayya sannan zan ga daidai, to gara kar in ta ganin daidai saboda ba zan iya musu biyayya ba dan na tsane su. Jin haka ne ya saka Amira jan numfashi, bata ƙara cewa komai ba, ganin yadda fuskar Sabina ta fara zama ja, jijiyar goshinta ta bayyana. Kusan minti 10 suka ɗauka kafin Amira ta ce, mu je gida ki huta, ko kuma in mun je school ki shiga hostel ki kwanta, dan na san ba za ki fahimci komai ba in mun shiga lecture. Gidanta kuwa suka wuce, har wani jiri take ji lokacin da ta yi fakin ta fito. Jalila kaɗai suka tarar a gidan, dan Zara tuni ta tafi yawonta. Ummi kuwa bata dawo ba har lokacin. Ita ma hankali ya tashi ganin yanayin Sabina, tabbas ta san da abin da ya faru, amma Amira ta ɓoye mata da faɗin ba ta da lafiya ne. A kan lafiyayyar gadonta Amira ta kwantar da ita, sannan ta koma school don ta yi masa attendance. Sabina kuwa kulle ɗakin ta ta sha kukanta kamar ranta zai fita, ta san ta ƙara rasa wata damar ta.
Misalin ƙarfe 4 ta tashi daga baccin da ta yi mai nauyi, toilet ta fara shiga ta yi wanka, sannan ta fito ta zura riga da skirt roba, sannan ta saka hijab ta rama sallar azahar, sannan ta yi la'asar. Kasancewa oily skin ne da ita, bata tsaya shafa mai ba. Ta shafa turaruka, ta fesa na fesawa, sannan ta ɗaura ɗankwali ta fito falo don ta san wataƙila Amira ta dawo. A dining area ta da su suna shan ice cream sai dariya suke. Ganin yanayinta ya saka su yin shiru. "Tun ɗazu na dawo, na shigo bedroom ɗinki na tarar kina bacci," Zara ta faɗa tana kallon Safina. Ita kuma kujera ta ja ta zauna tare da ɗaura hannunta akan goshi, ba ta tanka musu ba. "Safina, lafiya kuwa?" Zara ta faɗa cike da damuwa. Ɗago kai ta yi, idanunta cike da ƙwalla, ta ce, "Zara, ba ni da wata daraja, ke kan kin sani. Duk macen ta watsa kanta a waje ba ta da daraja, amma ni wannan ya zame min jiki. Na rasa me yasa ko da yaushe dama ta ke kubce min. Na rasa damata a karo na biyu a rayuwa." "Ban fahimce ki ba." Kallon su ta yi sannan ta sake cewa, "Ni shashasha ce, ashe Aiman ɗin da nake ta son gani shine na kulle." Dukkan suka miƙe tsaye, Jalila salati kawai take, ita kwa Zara ta kasa cewa komai. "Kar ku damu, komai zai wuce. Zan je yanzu na same shi, ina son mu yi magana da shi. Akwai abubuwa da nake son tambayar shi, musamman akan matar shi Sadiya. Duk da dai na san ba ni kaɗai ba ce mai cutar sikila, kuma wataƙila ya so Sadiya ba don cutar ta ba. Ina son jin komai. Zan raka ki." "A'a, ku bar ni na je ni kaɗai, bara na canza kaya." A ƙofar gidan Umma ya yi fakin motarsa ya fito, da sallama ya shiga soron sannan ya tsaya har sai da aka masa iso. Bayan sun gaisa da Umma, ta ƙare masa kallo ta ce, "Aiman, dan Allah ka kula, domin 'yan matan yanzu shu'umai ne." "Umma, kawai na haɗu da marar kunya ne." Labarin abin da ya faru ya bata, sannan ya ƙara da cewa, "Amma ni ma zan nuna mata ko ni waye." "A'a, ka yi haƙuri ka ƙyale ta da halinta. Na je har gidanta amma sam ta ƙi haƙura. Irin riƙaƙƙun 'yan barikin nan ne, da ma baki je ba. Allah dai ya kiyaye gaba. Amin." Shiru ne in biyo baya sannan ta sake cewa, "Aiman, bikin Malik saura wata ɗaya, amma ya ce har yanzu ba ku magana. Yana ta so ya baka haƙuri." "Umma, ni bai min komai ba." "To don Allah a manta komai, a dawo daidai. Sannan Islam sam baka maganar ta, kuma tunda ka dawo ban ga ka kama hannunta ka mata wasa ba ko sau ɗaya." "Umma, ba haka ba ne ba, sha'afa nake yi, amma da weekend zan zo in ɗauke ta mu je shopping. Yanzu tana ina?" "Ɗazu Hairat ta zo ta ɗauke ta za ta raka ta unguwa." "Okay. Aiman, shin maganar da na ji Hajiya ta bugo tana faɗa wai ka je gidan ka ce ba ɗan family ɗinmu ba ne kai, meye gaskiyar magana?" Bai yi tunanin tambayar nan ba sai jin ta kawai ya yi. Idanun tuni sun kaɗa sun yi jajir. Bai ɓoye wa Umma komai ba. Salati tai ta yi tana goge hawaye. Tsawon minti 5 sannan ta ce, "Wannan ƙaddarar ka ce Aiman, don Allah ka yi haƙuri ka ji, idan da rabo sai ka ga iyayen naka. Kuma kar ka ya damu, domin mu ka sani, mu ma kai muka sani, kuma har gobe kai namu ne. Jikan Malam Zakariya." Nasiha da faɗa babu wanda bata yi masa ba, sai gab da Magrib ya koma gida. Tun da ya yi fakin na motarsa ya ga mota a gefe, da alama ya yi baƙo. Da sauri mai gadi ya ƙaraso yana faɗin, "Ka yi baƙuwa kusan awar ta 2 a gidan nan." "Baƙuwa kuma?" "Eh yallaɓai, dama ranar nan ma ta zo baka nan." Da sauri ya wuce cikin gidan, yana tura kanshi falo ya ji ƙamshin daɗaɗɗen freshener na tashi. Yana shiga ya ga falon a gyare, ga plasma a kunne, ko ina neat, an yi shara an yi mopping. Yana shirin wucewa bedroom ya ganta ta fito daga kicin, hannunta ɗauke da gorar ruwa. "Ke?" Ya daka mata tsawa. A tsorace ta kalle shi. "Waye ya baki izinin ki shigo min cikin gidana? Ki fita yanzun nan kafin na wulaƙanta ki." "Ko da za ka wulaƙanta ni, don Allah ka saurare ni." "Ke wace irin wawiya ce? Idan baki fita ba." Sai kuma ya yi shiru sannan ya juya da sauri yana kwaɗa wa mai gadi kira. Kallon ƙaton frame ɗin shi shi da Sadiya take, idanunta duk sun cicciko da hawaye. Bai juyo ya kalle ta ba har sai da mai gadin ya zo, ya rusuna ya ce, "Gani yallaɓai." "Ka fitar min da wannan karuwar daga gida, kuma kada ka ƙara bari ta taka ƙafarta cikin gidana." Rintse ido ta yi don ta tsani a ce mata karuwa, duk da ta san ita ɗin ce. A hankali ta buɗe lokacin da ta ji mai gadi na faɗin, "Ki fita kar ki ja min matsala." "Ko mari nawa za ka min, na amince in dai za ka saurare ni, kuma ni na yarda da kowane baƙin furuci, amma don Allah kar ka kore ni, ka tsaya ka ji abin da ya kawo ni gidanka. Babu buƙatar in ji, dan babu abin da zai amfana min." "Mai gadi, ka fitar min da ita kafin in yi wanka in fito, ka tabbatar ta fita daga cikin gidan nan." Yana kaiwa nan ya fara hawa sama da ita take bin sa Har ta daina ganin sa. Hajiya, ki taimaka, kar ki sa na rasa aiki na. Kallon shi ta yi, idanunta cike da hawaye, ta ɗauki mayafinta ta yana, sannan ta ɗau jakarta ta fita. Ta ɓangaren Aiman kuwa, yana shiga bedroom ya ga shi ma a gyare. Lallai yarinyar nan dabba ce, wato har bedroom ɗina ta shigo. Toilet ya shiga ya yi wanka, sannan ya fito ya shirya cikin kaya marasa nauyi, don kuwa babu inda zai je. Waje ya fita, har bencin mai gadi ya ƙara yi masa gargaɗin kar ya sake ƙara buɗe mata gate ta shigo masa gida. Tsaye ta yi ƙyam a tsakiyar falon mahaifiyarta, idanunta gaba ɗaya sun canza launi saboda kukan da ta sha. Sabira da ta fito daga side ɗin mama ta ɗan rusuna ta ce, "Ta ce ki shiga." "Ba zan shiga ba, ki ce ta fito." Sabina ta yi magana cikin faɗa. Sabira kuwa tana karkarwa ta koma don a tsorace take. Ta san ba ƙaramin aikin Sabina ba ne ta sallame ta daga aiki. Tare da mama suka fito, ita kanta mama ta san yau kam da tashin hankali a gidan, yadda ta ga ran Sabina ya ɓaci. "Sabina, lafiya? Me ya faru na ganki a tsaye haka?" "Babu abin da bai faru ba mama, na zo ne na faɗa muku cewar idan har na mutu Allah sai ya kama ku da haƙƙina." Da sauri ta juya ta fita, mama ta zauna kan kujera ta dafe goshinta. Sabina yarinya mai tsananin kunya da biyayya, tun tana ƙarama a haka ta taso, amma yanzu sam ba ta ganin mu da mutunci. Mama ta furta a zuciyarta tana jin wani ƙuna. Sabina na shiga ɗakin ta ta rufe, kuka sosai ta sha kamar ranta zai fita. Sannan ta ƙudiri a ranta ba za ta ƙara zuwa gurinsa ba, za ta jinkirta har sai ya huce. Bayan wata ɗaya. Yana kwance a kan kafet ya ji an turo ƙofa an shigo, ɗagowa yana kallon sa. Bai masa magana ba har ya ƙaraso ya zauna. "Son, ya kake? Ya kwana biyu? Na ji ka shiru. Me yasa idan na kira ka baka picking? Kuma ban ga kana farin cikin zuwa na ba." Tashi ya nufi kicin, ya ɗan jima kafin ya fito hannunsa ɗauke da wuƙa. Da mamaki daddynsa yake kallon sa. "Daddy, gashi ka kashe ni. Babu sauran amfani na a duniya." "Me kake faɗa, Aiman? Me kake nufi da haka?" "Ka kashe ni kawai. Na san komai. Ka kira Sadiya hotel, ka nemi ta fasikanci. Ta ƙi yarda, shine dalilin da yasa ka kai mata ƙazafi. Kai ka kashe Sadiya, Daddy, kuma na san ba ku kuka haife ni ba. Har kana faɗa wa Sadiya idan ba ta yi fasikanci da kai ba, ba za ka nema min lafiya ba. Haba Daddy, me na yi maka? Wannan shine ladan riƙon da kai min? Ka kashe ni Daddy, ka kashe ni ka huta." "Ka nutsu Aiman, kai baka da hankali ne? Wace irin magana kake? Ni mahaifinka kake faɗa min maganar da kaga dama?" Daddy ya magana cikin faɗa. "Ba kai ka haife ni ba, na sani. Daddy, a yanzu zan iya maka ka a kotu domin ka faɗa min gaskiyar su waye iyayena. Kuma kar ka damu, in dai kuɗi ne zan ba ko da zan tashi da talauci, ka faɗa min duk kuɗaɗen da ka kashe min." Cikin faɗa ya ce, "To kai abin da ka ga dama, ka maka ni a kotun duniya ma, kuma idan kuɗin da na kashe maka ne ka bani 1 billion, sauran ma na yafe maka. Na ga in za ka iya. Sai ka shirya biya, ka san account number na ai. Sannan tun da abin naka rashin mutunci ne, idan na tafi ba za ka sake gani na ba, wataƙila sai a kotu za mu haɗu. Iyayenka kuma ka je munafikin da ya faɗa maka sai ya faɗa maka inda suke ko kuma su waye su." Miƙewa ya fita cikin ɓacin rai, Aiman ya bi shi da kallo shi ma cike da ɓacin rai. Zama ya yi kan kujera yana jin kanshi na wani mugun sara masa. "1 billion ko? Zan biya ka kuɗinka kafin ƙarshen shekarar nan, no matter what." Magana nake miki, Sabina. Kallon ta sannan ta ce, "Ina jinki. Me yasa yanzu baki son zuwa lectures?" "Babu komai." Ajiyar zuciya Amira ta sauke sannan ta ƙara faɗin, "Babu wanda ke faɗa miki gaskiya, Sabina. Duk sun bar ki cikin duhu. Su su je lectures sannan su yi badakalar su da kuɗinki, amma ba za su baki shawarar ki je ba. Ni ce min suka kin yi tafiya kuma wayar ki ba ta shiga. Ni na ce su faɗa miki haka saboda na lura kin fiye takura min, Amira." "Saboda ina faɗa miki gaskiya ba? Kuma dole in faɗa miki. Ke shikenan baki da mafaɗi? Ni ba zan bar ki haka ba. Sabina, karatun nan zai taimake ki wata rana." "Ku ne karatu zai taimakawa, amma ni kam babu abin da zai min. Ina da tarin dukiya wadda ni kaina ba zan ci ga adadin ta ba. Filaye da kadarori duk ina da su. Ana yin karatu ne don kuɗi. To ni ban rasa komai ba. Ciwo ne matsalata, kuma shi ma ana min allura duk shekara. Rabon da in ce na yi wannan ciwo har na manta, sai dai wani lokacin in ji kasala da ciwon jiki. Kin ga kina nasiha ne inda ba za ta samu shiga ba. Gara kawai ki je ki abin da ya dace da ki." "Sabina, kar ki zo daga baya kina da na sani." "Ai da na sani da ita zan mutu, domin a kullum a ko da yaushe cikin ta nake." "Dan Allah ki ƙyale ni, Amira." Ta yi magana cikin ƙaraji sannan ta tashi ta nufi bedroom da sauri saboda kukan da yake neman kubce mata. Girgiza kai Amira ta yi cike da tausayin Sabina. Zama ta yi ta kasa binta, ta bar ta yi kukan iyayenta. Bayan awa 2, tashi ta nufi bedroom ɗin Sabina don ta yi tunanin ta gama kukan bacci ya yi awon gaba da ita. Sai ta same ta tana haɗa kaya a trolley.
Zama ta yi daga gefen gadon sannan ta ce, "Yanzu Sabina, dan na yi magana shine ke haɗa kaya za ki bar gidan?" Kallon ta yi sannan ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, "Amira, kin san ni daman bani da hankali, babu nutsuwa a tare da ni. Shashasha ce ni kaina na san haka. Zuciyata zafi take yi. Ba saboda kin min maganar nan ba, kawai ina buƙatar in samu refreshment zan tafi Abuja. Na faɗa miki daina jifan kanki da munanan kalaman nan. Ina jin haushi idan wani ya faɗa min, amma kuma na san haka ne, shi yasa nake faɗa da kaina. Amira, na kamu da su, son wanda ba zai taɓa sona ba. Na san shi ba kamar sauran ba ne da zai so ni saboda ya fasikanci da ni. Waye shi? Aiman." Ta furta a hankali lokacin da wasu zafafan hawaye suka sake sauka akan fuskarta. Ya salam, shine abin da Amira ta faɗa sannan ta sauka daga kan gadon ta ƙarasa kusa da Sabina. Ta dafa kafaɗarta. "Sabina, na san yadda so yake da raɗaɗinsa, na san yadda mutum yake ji idan yana son wanda baya son shi, amma ki daure ki faɗa masa saboda kar ki cutu, wataƙila ya amshi ƙoƙon bararki." "A'a," ta furta tare da fashewa da kuka. "Ban taɓa cewa namiji ina son shi ba, har sai ya furta min. Duk da Musulunci bai haramta ba, amma al'adar haka take. Ba zan iya ba." "To amma me yasa kike son ganin sa? Ki faɗa min in hakan ba so yake nufi ba. Akwai tambayoyi da nake son masa game da Sadiya tunda ita ma sikila ce kamar ni, amma ba zan taɓa furta masa so ba. Gaskiya ba zan iya ba." Amira ta ɗan cije leɓe ta ce, "Sabina, ba na so ki je Abuja. Ki zo mu je in raka ki, ki yi masa maganar da zaki masa, wataƙila ki samu sassauci. Na san ba zai saurare ni ba, na je har sau biyu amma a banza. Yanzu ai da ni, ki zo mu je mu biyu. Mai gadi ma ya gane ni, baya bari in shiga, kuma baya kirawo min shi. Haka nake haƙura in komo gida. Yanzu ki shirya mu je, ni na san me zan ce masa." Mayafi ta ɗauka ta yi rolling, kayan jikinta riga ce iya cinya da dogon wando wanda gaba ɗaya shi roba ne. Sabuwar mota da Alhajinta ya kawo mata ita suka shiga. Ba su zame ko ina ba sai gidan Aiman. Amira ce ta fara fita daga mota ta je ta yi knocking gate. Mai gadi da ya fito suka gaisa ta tambaye shi ko Aiman yana nan, ya ce baya nan, yana office. Tambaye shi ta inda gurin yake, ya yi mata kwatance. Tana zama Sabina ta kalli ta ce, "Ya ce ba za ki shiga ba ko?" "A'a, ya ce min Aiman yana gurin aiki don har ya min kwatancen office ɗin nashi. Yanzu can za mu je?" "Eh, to sai mu je, ki yi min kwatance." Ok, babban kamfani ne wanda ya amsa sunansa. Dama a nan Aiman yake aiki? Haka dai gateman ɗinsa ya ce. Kin san gurin ne? Eh, ai gurin ya shahara. Ana maganar kamfanin sosai kuma ana yawan tallata sa a Arewa 24. Shiga suka yi suka tambaya, kasancewa shi babba ne a gurin, ba su sha wahalar samun shi ba. Zama suka yi har ya gama da mutanen da ke ciki sannan suka shiga. Gaban Sabina ya yi mummunan faɗuwa lokacin ta ga ya cire glass ɗin fuskarsa. Sakatare. Da mamaki Amira ta ce, "Haba Aiman, ya kamata ka tsaya ka ji abin da ya kawo mu." Nunawa ya bai ma san tana yi ba, ya ci gaba da kiran sakatare. Sabina kuwa ta ƙura masa idanunta wanda suka cika da hawaye. "Yallaɓai, gani," ya faɗa lokacin da ya shigo cikin ofis ɗin. "Me yasa ka bar wannan karuwan suka shigo min ofis?" "A yi haƙuri yallaɓai, na yi tunanin siyayya suka zo." "Ka fitar min da su. Idan ba za ka iya kai kaɗai ba ka kira securities. Kada ka ƙara kiran mu da karuwai. Dan an zo ofis ɗinka shine har za ka faɗa mutane magana?" Amira ta yi magana cikin faɗa tana jan hannun Sabina. "A'a Amira, na yi masa laifi ne, don Allah ki daina ɗaga muryarki." Shi kuwa bai ce komai ba, dan zama yayi ya ci gaba danna laptop ɗin gabansa. "Ku fita Hajiya. Biki ji mene ya ce ba?" Duk irin aji na Sabina, amma ranar ajiye shi tana ta roƙon Aiman ya yi mata magana amma ya ƙi. "Gaskiya kin bani kunya da mamaki Sabina, har zaki tsaya kina roƙon namiji yana wulaƙanta ki, wannan duk ranar da kika yi gigin furta kina son shi kin shiga uku. Ki tashi daga baccin da kike yi dan ba zai yafe miki ba." Bata ce komai ba har ta dire ta a ƙofar hostel. Tana sauka ta ƙara da cewa, "Ni dai ba zan ƙara raka ki inda zan wulaƙanta ba." Kallonta kawai ta yi ba tare da ta ce komai ba, tana fita bata zame ko ina ba sai gidan Aiman. A gefe dai parking motar ta sannan ta fito ta ƙarasa gaban ƙaramar ƙofar ta yi knocking. Mai gadi ya buɗe. "Don Allah ka bar ni in shiga." "Ke ki shigo ni in fita ko? Dan kina shigowa nan to na rasa aikina. Zan baka ko nawa kake buƙata don Allah." "A'a, ni bana karɓar cin hanci. Idan kin ga kin shigo gidan nan to sai dai in mai gidan ne ya ce a bar ki ki shigo." "To don Allah ya dawo kuwa?" "Sai yamma lis zaki gan shi." "To." Ta furta a sanye sannan ta koma gefe ta rakuɓe. Da ta gaji da tsayuwa kuwa zaunawa ta yi akan takalmanta tana kallon agogo.
Ɗaiɗaikun mutane da ke wucewa kallon mahaukaciya suke mata. Haka tun tana ganin rana har ta daina ganin ta, sai gab da magrib ya dawo. Da saurin ta tashi ta je jikin motar shi, lokacin shi kuma yana hon yana jira a buɗe masa gate ya shiga. Haka ta yi ta knocking glass ɗin motarsa tana faɗin don Allah ya saurare ta, amma ko juyowa bai yi ba, bare ma ta san yana jin ta. Ana buɗe masa ƙofar ya shige, ta zo za ta shiga, mai gadi ya hana ta tare da saurin rufe gate ɗin. Yana yin parking ya fito da briefcase ɗinsa, da sauri mai gadin ya ƙarasa gabansa ya ce, "Barka da dawowa yallaɓai, yawwa." Har zai wuce sai mai gadin ya ce, "Wannan matar tun ina jin labaran ƙarfe 12 na rana take a nan, kuma har yanzu ga ta a nan. Wai kai take jira. To abin da ya saka na hana ta shigowa saboda ka shaida min kar in bari ta ƙara shigowa. Yanzu ma ka share ta kai aikin gabanka." To yallaɓai. Bayan kwana 2, tana zaune akan sofa ta kafe idanunta jikin bango, ko ƙiftawa ba ta yi. Shigowar Zara da Jalila ne ya saka ta maida idanunta kansu. Zama suka yi gefe, dukkan suka kafa mata ido. "Kwana 3 a jere kina fita tun safe baki dawowa sai bayan magriba. Kuma kikan shigo da kuka. Duk da kukan ba baƙon abu ba ne a gurinki, amma baki saba mana irin haka ba. Ko abinci baki ci, sai dai ki sha ruwan Lipton. Wai me ke damun ki ne?" "Babu komai, bana son kowa kusa da ni a halin yanzu. Don Allah ku tashi ku tafi." Zara ce ta ce, "Za mu fita, amma don Allah yau ki zauna a gida, domin na lura fitarki ita ke haddasa miki ɓacin rai. Mu kuma ba mu ƙaunar ɓacin ranki." "Yanzu ma zan fita ne. Kun ga, na fahimce ku, nawa kuke buƙata?" Zara ce ta kalli Jalila ta ce, "Sabina, ba wai." Ta yi saurin taron numfashinta da faɗin, "Ki faɗa min kawai, daman shopping muke son zuwa, ki ba mu ko nawa ne ma. Zan tura ma kowaccen ku ta account ɗinta." "To mun gode." Mama da ke da bakin ƙofa ta yi saurin fita tana hawaye don kar su fito su ganta. "Amma ina ganin da ka tsaya ka saurare ta, tunda har take yi ni haka a ƙofar gidanka tsawon kwana 4 fa." Al'amin kenan. "Ai wannan wani punishment ne, ni wallahi zuwan da take yi ƙara ƙona min rai yake yi. Sai ka ce mayya?" Ta ce magana ce mai muhimmanci. Don Allah ka saurare ta Aiman, baka san halin matan yanzu ba, bara na fito maka a mutum. Idan za ta riƙa yankar namanta akan in saurare ta, to sai ta gama yankar naman jikinta har ta mutu. Na tsani duk wata mace mai hali irin nata. Gaskiya ko ni na ji haushinta, amma sai take bani tausayi da ka faɗa min tana yini a nan, amma baka saurare ta ba. Sun haɗu da Nazir ai, ya kawo min kayan bikin Malik. Ta yi ta roƙonsa har ta durƙusa ƙasa, shi kuma a haka ne ya samu damar yi mata wankin babban bargo. Shigowa wata mata ne ya dakatar da Al'amin daga maganar da yake shirin yi. "Sannu, bismillah, ga guri ki zauna." Aiman ya magana cikin girmamawa. Masu sauraron mu, bari mu dakata a nan. Mu haɗu a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, za ku iya ajiye comment a comment section domin jin ra'ayinku.